Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa. A yau cikin wannan shiri namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, ni ne dai naku Abdulaziz Rabiu Jikan Liman wanda zan kasance da ku. Shirin namu na yau zai tattauna ne akan ranar 'yancin kai na tarayyar Najeriya wanda ta cika shekaru 59. Kai tsaye a wannan lokaci muna tare da manya-manyan bakinmu a inda za mu tattauna da su a kan mahimmancin wannan rana. A karan farko ina mai gabatar muku da shehin malaminmu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka. Sheikh malaminmu ne maka barka da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To za mu je hutu mu dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ina taya ƙasa ta Najeriya murnar cika shekara 59. A bisa wannan abu abin alfahari ne ga 'yan Najeriya da kuma makota ƙasa Najeriya. Saboda ko ba komi akwai haƙƙin makotaka tsakaninmu da su, su ma ya kamata a ce sun kasance masu taya mu murna na cika wannan na kaiwa wannan lokaci. A haka akwai abubuwa da dama wanda na ci gaba da tsakanin wancan lokacin na lokacin samun 'yancin kai zuwa yanzu. Akwai kuma abubuwa wanda an samu na ƙasa a kansu, kama daga harkar tsaro zuwa yanayin rayuwa, yadda mutane suke ɗan fama da tsanancin rayuwa a wancan lokacin. Duk da shugabanni sun yi ƙoƙari, na wannan lokaci ma haka suna ƙoƙari. A kan haka muna musu fatan alkhairi ko muna godiya a bisa ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa ƙasar nan ta samu ci gaba a koda yaushe, saboda ɗan ƙasa na gari ne kaɗai zai kasance mai burin ƙasar shi ta ci gaba.
To masha Allahu, sannan mu da dawowa. Kai tsaye a wannan zaure yanzu haka muna tare da wato ainihin bakon namu na biyu, shugaban gudanarwar kamfanin Drusu Traveling Agency, Dr. Umar Suleiman Umar. Dr. Umar, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkan mu dai.
To masha Allah. A masu kallon mu, kamar yadda muka riga muka wato ainihin ɗanɗana muku alawar tamu, wannan shiri namu na yau zai tattauna ne akan ranar 'yancin kai na tarayyar Najeriya wanda ta cika shekaru 59 daga samun 'yanci da kuma wato ainihin kwance sarƙa daga hannun Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Kai tsaye za mu koma wajen shehin malaminmu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka domin jin wato ainihin irin abun da ke cikin zukata da kuma wato ainihin irin ƙoƙari da waɗanda suka karɓo 'yanci na Najeriya suka yi da kuma irin himmar da suka yi wajen ganin cewa ƙasar ta tsaya da ƙafafuwanta kuma a hannun 'ya'yanta. Gare ka, Malam Abubakar Muhammad Saminaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsani tibai ila yawm qiyamin nas li rabbil alamin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannena da ke wannan gida ko kuma da ke wannan kafa ta Hausa ta New Africa TV. Ina karanta muku gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce ni da kasancewa cikin wannan gida mai albarka na watsa shirye-shiryen da za su amfani al'umma, musamman ƙasashe masu tasowa namu na Afirka da ke da rauni, wanda muna fatan raunin da ke gare su mun san da cewa raunin namu ne, Allah ya ba mu ikon gyara. Babu shakka ina farawa da gode ma Allah kuma ta hanyar samun 'yancin da wato wannan ƙasa mai albarka ta yi ta Najeriya, wato tun Wato
1960.
To, ko da yake sai dai a faɗi da Hausa, tun da ni kaina ma ai dan Arabiya. 1960. Wanda in ba a manta ba, Najeriya dama ƙasa ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddarta tsakanin ƙasashe da ke kisanta da ita. Wato in na ce kisanta da ita, ƙasashe ne da wato ƙasar Ingila ta mallaka, wanda kuma ta zan an round, an kewaye ta gaba ɗaya da ƙasashen kuma da Faransa ta mallaka. Wanda duk lokacin da mutum ke da maƙiyi sosai da sosai, ana ganin, in na ce maƙiyi, wato kishiya nake nufi. Wato ba maƙiyi na ada Duk lokacin da ko da ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, Dr.
Na gaba ko yaƙi da sauransu.
Umar, in baka manta ba, idan kana kasuwanci, wannan na kasuwanci, dole ne yanzu akwai competition tsakani.
Wato akwai gasa da Rigegeniya.
Akwai gasa. To bale a ce kuma kai ne babba, to bai kamata a ce ka koma baya ba. To wannan ƙasa dama dai kundukushariyarta da take a yanzu, ƙasa ce wanda akwai ɓangarorin da Allah Subhanahu Wata'ala ya ba su arzikin kayan noma, ya ba su arziki na wayayyun mutane kan makaranta, suna da mulki, suna da tsari na hukuma, suna tsari na gwamnati, sun san shugabanci, sun san tsaro. Wanda daga baya aka samu mutanen ƙasa suka yi sakaci, wato wasu ƙabilu baƙin ware na can suka zo suka wa ƙasan mulkin mallaka. Kuma tun wato 1914, wato 1914 kenan ko, tun wannan lokacin Turawa ke mallakan Najeriya, sai da an kai bature gwamna, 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 gwamna guda takwas. Duk an yi ƙoƙari an tura ɗan Najeriya saboda ana ganin bai san ciwon kanshi ba, bai iya riƙon mulki ba. Abinda ma zai tunatar da kai wasu abubuwa, lokacin da shi Sir Frederick Lugard ya tashi hitar da council ɗin shi da zai gudanar da mulki, ya tace mutane guda 36. Wayannan mutane guda 36, Turawa ya ɗebe guda 23 Su ne wayanda a council ɗin shi wayanda ke gudanar da mulkin ƙasa.
a ciki. A ƙarƙashinsa.
Yawwa, sai mutum 13 da suka rage, su ma mutum 13 ya ɗauki mutum bakwai cikinsu ya hitar da su, ya ba su, ya maishe su officials, wanda aka sa su gefen abin da ya shafi banki, gefen abin da ya shafi kasuwanci, gefen abin da ya shafi duk wani al'amari da ya shafi wato alkhairi. To wasu Turawa ne kuma an ka samu su mutum bakwai cikin 13 ɗin da suka rage. Sai mutum shida da suka rage cikin 13, su ne an ka aza su nan wajen abin da ya shafi chieftaincy, wato kula su sarakuna ne kawai, suna da zama zaune. To mutumin da aka ƙwace ma mulki, mutum takwas suka mallake shi, ganin bai san ciwon kanshi ba. Kuma kowanne bature daga cikinsu, ha Clifford ake cewa constitution ɗin da ya yi, shi kanshi ya ɗan rage na ya ɗan yi gyara, ya ƙaro 'yan are 'yan Najeriya da dama. Haka abin ya kama, ha abin ya kawo zuwa ga 'yan Najeriya. Kuma 'yan Najeriya nan waɗanda suka jajirce su ne su Chief Nnamdi Azikiwe, su Chief Alban Eko, kuma su asuwa, su ne suka sadaukar da kansu sosai da sosai har suka ga sun jawo ragaman mulkin nan ta dawo gare mu. Kaga wayannan mutane sun irin nasu ƙoƙari yanzu ma na kwato abin da aka ƙwace musu.
Na'am. Wato kenan har izuwa kan shi Lugard, wanda shine kusan za mu iya cewa na kurkusa a cikin Turawa mulkin mallaka waɗanda suka
Shine na farko wanda ya fara mallakan Najeriya cikin Turawa. Ya aza center shi a Lagos a wannan lokacin. To shine da ya tashi aza council ɗin shi, bai ma yarda ma mutanen mu su shiga. Mutum 20, 36 fa, ya ɗauki mutum 20 da kusan nawa.
Wato kusan kaso 80 ya bawa 'yan uwansa Turawa.
Duka.
Bai wuce kaso 20 ne wanda su 'yan ƙasar suka samu ba.
abin da ya rage Su ne mutum 13, su ma mutum 13 ya tace mutum bakwai, ya ɗauki duk abin da ya shafi gefen kasuwa, gefen banki, gefen menene, duk wani abin da zai zama na ci gaba an ƙwace shi ga Bahaushe saboda ana ganin bai san ciwon kanshi ba, ko ga Bayarbe saboda bai san ciwon kanshi ba, ko ga Inyamuri saboda bai san ciwon kanshi ba. Aka zo aka riƙe, wai ana son ne a koya musu mulki. To yanzu an koya musu mulki, mulkin an fara shi da alkhairi. Kowa ya san abin da su Dr. Nnamdi Azikiwe suka yi. Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi shugaba, bayan haka ya yi zama sanata, shina cikin senators na farko da sun ka fara zama senators a Najeriya a zamanin shi. Sun zuba adashe mai yawa wanda har yanzu adashen ne muke samu muna ci, mu ba mu zuba namu ba. Sai ga shi yau ga inda hali ya dawo, wanda ina ganin kila tunda an ce dakta kila shi zai magana akan matasa, to sai ya ba mu labarin mu kuma da muke tasowa yanzu. Shin wai abin tambaya, idan manyan mu sun yi ƙoƙarin samun ma Najeriya 'yancin kanta wato 1960.
To mu kuma yanzu mu menene mu kuma muka yi mata?
Na'am, to kai tsaye malam, bari inda tsinin bashinka, ba zan yi ta Bahaushe ba. Idan muka kalli irin gwagwarmaya da kuma gogayya da waɗancan zarata suka yi, wanda suka fito daga ɓangarori daban-daban na Najeriya kuma ƙabilu daban-daban, hatta addinansu ma ya bambanta. To amma sun dunkule, sun cure, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka kuma yi ta ƙoƙari har suka kai ga samo wa ƙasar 'yancinta, ya kasance mulkin ƙasar ya dawo hannun 'yan ƙasar. Ba ka baya yadda za a yi a kwatanta shi da irin wancan lokacin da aka ɗauke kaso 80% na wato ainihin harkar gudanar da ƙasar akan wato a hannun Turawa. Wani irin kishi kake ganin waɗancan mutane suna da shi, misali ta fuskar irin abin da suka aiwatar?
A kishi irin wanda ake cewa suna da, kawai akwai wasu misalai da za a buga. Na farko akwai Tafawa Balewa, akwai Sardauna a nan arewa, muna da Awolowo, muna da Dr. Nnamdi Azikiwe.
Bangaren Yarbawa da Inyamurai.
Bangaren Yarbawa akwai su sa wannan Akintola, su wane ne, duk wayannan sun yi abubuwa, su Michael Okpara da sauransu, don mutane ne suka zuba adashe. Amma za ka rawaya yanzu da kyan ma ka ga wani abu da za a cewa gashi sun assasa nasu na kansu wanda suka ware ma zuriyarsu.
Kamar wani katon gidan zama, motocin alfarma.
Kamar wani katon gida ko menene, duk Sokoto ba wani gida da zaka ce gashi wanda Sardauna ya wadan ɗiyan shi ko ya yi wata abin nan mai ake cewa plaza ko menene.
gidan gona Ko wani abu makamancin haka.
Babu. Idan ka tashi ka je Kano babu. Yan akwai wani abin da zaka ce Sardauna ya zuba a dashe da shi, jami'a na nan a Zaria tana ciki. Manya-manyan mutanen mu na Najeriya, Tafawa Balewa kana ganin cikin gonan shi, hoton shi na nan yanzu cikin gonan rake. Ya zo ya zauna yana shan rake, bawon ya taba mashi nan da baki. Ya dai fi ka wayewa, ya fi ka iya turanci, ya fi ka kishin kasa. Rigar Bahaushe yake sa ya je da ita Ingila. Ya dawo ya zauna don mutanen ƙasa, wanda ƙarshe ma mutanen ƙasar ne ma saboda rashin sanin ciwon kai sun ka kashe shi akan kuma kishin ƙasar. Bayanin da Sardauna ya yi a Tafawa Balewa shine bayanin da duk ɗan Afirka in ya ji shi sai ya san da wato manyan mu na farko ba su da bambancin kabila ko addini ko menene da sauransu. Mai addini ya riƙe addinin shi, Kirista ya riƙe kiristancin shi, amma suna haɗuwa wajen abin da ya shafi ginin ƙasa.
Burinsu shine
Saboda ba ɗan American ne zan gina maka ƙasa ba, kai ne zaka gina gidanku.
Haka. To malam, kai tsaye bari mu tsallaka wajen Dakta Umar Suleiman.
Dan wani gida ba zai gina maka
Kaji yadda malam ya kwararo mana da alewa irin tada tun ma kafin ai wato ainihin naƙudar haihuwar ƙasar har zuwa lokacin da Allah ya kawo wato ainihin waɗannan jajirtattun zaratan 'yan Najeriya waɗanda abun koyi ne har ila yau, gashi muna gabatar da shiri a kansu. Mun ji cewa kishin ƙasa da kuma mayar da komai ba komai ba ta fuskar ɓangaranci ko addinanci ko kuma ƙabilanci na yare bai hana su wato ainihin gudanar da aiki tare wajen ganin an kawo wa ɗan ƙasa abin da ya kamata ba. Za mu so mu ji a naka ɓangaren, a matsayinka na wanda kake gogayya da mutane, musamman kuma 'yan uwa matasa, a kullum a cikin da ake yanzu haka ma daga cikinsu aka fito, yaya yanayin kishin ƙasa yake a zukatan matasa musamman a irin wannan lokaci?
To, bismillah rahman rahim. Godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu daman halartar wannan shiri, kuma a daidai wannan lokacin muna taya wannan ƙasa tamu a farin cikin cikan shekara 59. Kamar yadda malam ya kwaso bayani, ya yi magana akan tarihi, yadda abubuwa suka faru da kuma irin kishi da su shugabanninmu na farko da irin kuma ƙoƙarin da suka yi wajen samu 'yancin kai ma ita ƙasan namu. So kamar yadda ka faɗa cewa ta yaya za mu yi muƙarana tsakanin kishi na irin wa'incan shugabanninmu da kuma mutanenmu na yanzu, kuma a cewan ma a matasa.
Musamman matasa, tun da su ne ƙashin bayan al'umma, kuma Najeriya kusan kaso a 67 zuwa 70 na mutanen da ke rayuwa a cikin ta matasa ne.
Musamman matasa. Tabbas haka ne kuwa. So kamar wanda suka iya magana suna cewa dama yawanci za ga cewa su matasa su ne kamar ƙashin baya na komai. In suka yi kyau, so ana tunanin komai nan gaba zai iya yin kyau. To a gaskiya kamar yanzu aka ce za a yi comparing in cewa su shugabanninmu da suka suka gabata da su yanzu matasanmu da muke da shi yanzu, Za ka ga cewa akwai bambanci sosai.
gabata, Wato tazarar ta yi yawa kenan tsakani.
Sosai, akwai bambanci. In ka lura cewa a zamanin da su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna da su Dr. Nnamdi Azikiwe da su Awolowo da sauransu, sai ga cewa yaren su ba ɗaya ba, kuma addinin su ba ɗaya ba.
Haka.
Amma in aka zo ana maganan ƙasa ba ɗaya ba.
Hatta ɓangare ma na Najeriya duk ba ɗaya ba.
In aka zo ana maganan ƙasa, sai ga cewa sun zo sun zama mutane ɗaya, saboda dukansu suna kiran kansu 'yan Najeriya.
Haka.
To yanzu abin da matsalan da muke da shi shine cewa bayan wannan lokacin su ya wuce, an zo an shiga kamar lokaci na biyu da zuwa na uku da sauransu.
Na'am.
Kurakuran da aka samu shine rashin sa wannan son ƙasa a zuciyanmu.
Na'am.
Ina ganin shine babban kuskure da ya faru daga kamar shekara 30 zuwa 40 da suka gabata. In ka duba ka ga cewa kamar shekara 40 zuwa sama, za ka ga cewa ba haka su suke tunani ba.
Na'am.
Amma daga shekara 30 zuwa yanzu za ka ga cewa tunanin ya canja. To me ya kawo wannan matsalan shine cewa rashin tun farko shuka wannan son a zuciyan mutane,
Wato saɓata juyata da aka yi, eh,
musamman ma su matasa. To sai ga cewa yanzu in ka lura duk wani kafafe na sada zumunci da waye, duk lokacin da ka ga mutane sun haɗu daga ɓangare daban-daban na Najeriya, abu na farko da zaka so mu gani shine cewa wannan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan.
sada zumunta ko
Wannan yana cewa wannan ɗan arewa ne, wannan ya ce wannan ɗan kudu ne, wannan ya ce wannan ɗan kaza ne, wannan ya ce wannan kaza. To sai ga cewa to tun daga lokacin aka so mu samu matsala.
Na'am.
To cewan zaka ga cewan mu matasa ba mu samu wannan tarbiyyan ba.
Matasa.
Rashin samun wannan tarbiyyan shi yasa cewan babu wanda zai damu cewan ya tsaya ya jajirce wajen kishin cewan ai dukan mu 'yan Najeriya ne.
Na'am. Wato
Duk abin da za mu yi.
idan na fahimci bayanan naka Dakta, kenan saɓata juyata da aka yi ta samu tsakanin sojoji da kuma wato ainihin 'yan siyasa a tarayyar ta Najeriya, tunda bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1960, bayan ina tunanin shekara 3 aka samu juyin mulki na farko.
Na'am.
Kana ganin wannan ya yi tasiri wajen ganin cewa wancan suna ganin dan wancan ɓangaren ne ya yi, a'a wancan kuma gashi aka zo aka kashe dukkanin kusan jagororin da suka aiwatar.
Eh, tabbas. Tabbas. Tun daga lokacin da aka soma eradicating ɗin su wa'annan wanda suka yi gwagwarmaya wajen samu 'yancin kai, tun daga wannan lokacin aka samu samun wannan matsaloli. In ka lura su waye suka yi yunkurin kashe su Sardauna da su Abubakar Tafawa Balewa, za ka ga cewa matasa ne,
Haka.
Yara.
yara ne.
Haka.
Kuma ta ya aka yi suka samu wannan tunani? Saboda ba wai wani abu ba ne, kawai son zuciya ne da wani tunani na musamman nasu, ba kamar yadda su waɗanda suka gabata suke tunani ba. To tun daga wannan lokacin aka so mu samun wannan matsaloli.
Na'am.
Suka yi ƙoƙari suka kashe wane, suka kashe wane, suka kashe wane.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin kaga cewa tarihi duk wanda ya zo gani cewa in dan arewa ya zo gani cewa a'a ya aka yi aka kashe wane, an kashe wane ba tare da an kashe shi da adalci ba, sai ga cewa wannan abun ya zauna a zuciyar shi, ya mai tasiri.
Zai mai tasiri.
So sai ga cewa har zuwa yanzu haka abun yake tafiya.
Yake ta tafiya. To kai tsaye Dakta, za mu so mu ji a irin wannan yanayi da muke ciki, wanda ita ƙasar ta Najeriya tana da buƙatar taimako musamman na su 'yan uwa matasa.
To
Kasancewar ko da matsala ta shaye-shaye da ake ta magana ta yi yawa a Najeriya, musamman yankin Arewa da wato matsalar take taka rawar gani sosai. Kusan matasan dai su ne suke da wannan matsalar.
na'am.
A yanzu haka ƙasar ta Najeriya tana cikin yunwa ko kuma ƙishirwa ta su 'yan uwa matasa domin taimaka mata don ganin cewa an kai tudun mun tsira. Kana ganin ba a makara ba, har yanzu akwai wasu hanyoyi da ya kamata hukumomi da kuma wato ainihin duk wani mai ruwa da tsaki a bi domin ganin an gyara wannan matsala ta rashin kishi na matasa na wannan lokaci da muke ciki?
Tabbas ba a makara ba. Abu na farko shine cewa kafin ma mutum ya san meye ma'anan kishi, ya kamata a ce yana da waƴansu abubuwa waƴanda su ne za su zama kamar su ne foundation.
Na'am.
To duk lokacin da aka ce an ƙyale mutum ya yi tafiyansa kara zube, bai san ma ina zai je ba, ta ya ma zai yi tunanin kishin ƙasa?
Kara zube. Na'am.
To ma'ana cewan a ba shi dama ya yi karatu, a ba shi dama ya samu abubuwan yalwatan rayuwa wanda zai taimaka mishi wajen ya yi karatu har ya soma tunanin cewan ai wannan ƙasa na ne kuma ya kamata mu yi kishin wannan ƙasan.
Na'am. Wato Dakta, na'am. Kenan akwai matsalar rashin dagewa da shugabanni suke yi wajen ba da karatu ga su matasa?
Sosai, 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 sosai akwai matsaloli.
To Dakta, kana ganin shi wannan karatu da kake magana a kansa, idan aka ce an cika kirazan matasa da karatu, Wannan matsala ta rashin kishi za ta samu raguwa kenan a tattare da su?
Zai samu raguwa, ba wai zai rage gaba ki ɗaya ba, amma shi yana daga cikin kaman shimfiɗa. Duk lokacin da ka ba mutum ilimi, ka ba shi dama ne, kaman ka ɗauko shi ne ka ajiye shi a waje, sai ka ce mai, to yanzu ka yi abin da kake so, saboda ka ba shi ilimi.
To ina ganin dakta, mu ma bari mu je wato ainihin hutu. Wato akwai injiniyoyi suna son za su dan saka mana abin da suke so, sai mu ji daga gare su.
To ya
Sai mun dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunmu da ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin da a wannan rana yake tattaunawa akan ranar samun yancin kai ta wato ainihin tarayyar Najeriya, wanda a yau ta cika shekara 59 da wato ainihin yayi sarƙa daga hannun Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Kada dai ku manta, shirin namu na tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi ƙasar ta Najeriya da kuma al'ummar da ke cikinta, yadda za a yi a kawo gyara da kuma ci gaba a wannan ƙasa ta Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin waɗannan bayanai daga manya-manyan baƙinmu da muke tare da su. A Sheikh Malam Abubakar Muhammad Saminaka, mun dawo gare ka. Ka ji irin yanayin da matasa suke ciki na wato ainihin matsalar tangarɗa ko kuma tasgaro na rashin kishi kamar wato ainihin waɗanda suka gabata a baya.
Gaskiya ne.
Haka kuma mun ji matsalolin suna da dangantaka da rashin cikakken ilimi da ƙasar ta gaza bawa matasan, kamar yadda a baya, ko mu ce a somuwarta, matasa ke samun dama ta wato ainihin waɗannan karatuttuka. Kai tsaye yanzu za mu so mu ji a yanayin da ake ciki yanzu haka a Najeriya. Ƙasar tana dogara ne da wato ainihin man fetur. Yankin da ka fito na arewacin Najeriya yanki ne wanda Allah ya azurta shi da ƙasar noma. Za mu so mu ji yaya yanayin yake a yanzu daga lokacin da aka ce an samu man fetur zuwa yau. Shin noma a arewacin Najeriya, wanda shine yankin da ya fi wato ainihin ƙasar noma kuma ya fi fitar da amfanin gonar ma tun kan a samu fetur, ya abin yake a halin yanzu? Shin rashin tsayawa akan wannan noman yana taka rawar gani wajen matsalolin da suke faruwa a yanzu haka a tarayyar ta Najeriya, ko kuwa abin yake?
To masha Allah. Dama kamar yadda dakta ya magana, idan an yi kuskuren dashe to an samu matsala. In ka lura a nan ƙasar da muke zaune, Sudan, akwai wata mada da ake ce ma alƙaumiya. Wannan mada ta alƙaumiya ana koyar da yaro, ita ce wato mada kamar ta citizenship, duk da muke mu ma yanzu na ga sun hitar da civic education don ilmantar da 'yan ƙasa. To amma abin takaici, ba a samun ƙwararrun da suka san what is the meaning of civic education din su zo su karantar da ɗalibai wannan abu. Tambaya ka game da samun fetur na wancan lokaci da wani iri. Tabbas lokacin da mutanen mu suka samu man fetur, an samu sakaci sosai wajen manyanmu wajen fafutukar ya za a yi a samu kuɗi. An yi watsi da janibin noma. Ina ganin mawaka da dama sun yi ta jan hankali, Dan Ƙwairo ya kira mutane, Shata ya kira, Sani Aliyu ya kira. Ba abin da ba a yi ba.
Ga waƙoƙi nan da dama, noma tushen arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
tushen arziki An yi ba maraya sai rago, noma menene. Mutanen mu gaba ɗaya suka yi watsi da noma.
Hammun kazan Najeriya da take ita ce uwa Afirka ba ta iya ciyar da kanta sai ta je waje ta ɗauko abincin da za ta ci.
Haka.
Ba ta da magi sai ta je waje, ba abin da taka iya yi illa fetur ne za ta je ta saida.
Ta ɗiba ta siyar.
In ta saida kuma ba ta san ta gina ma mutanenta makarantu ba, ba ta san ta ba su ilimi wanzaje irin wanda yake ingantaccen ilimi ba. Ai mu duk talaucin karatu ne da makaranta ya kawo mu nan. Ai mu yanzu mun ni ba ga sunan ba, ai ina da iyali gida.
Haka.
Menene a sanadi? Saboda mu yi amfani da abin da ke cikin ƙasanmu ba mu yi ba. Wasu ne suka ga ƙasanmu na da alkhairi, Turawa suka zo sun ka ɗibi alkhairin suka je suka gina ƙasashensu. Mun kore su, manyan mu sun an san muna mulki, sun zo an ba mu wurin noma, an samu mana taki, an samu mana tsaro gwargwado wannan lokacin.
Na'am.
Muka dawo muka bar noma muka koma can wajen fetur din. Lokacin da aka koma sai aka bar talaka, ba a bashi karatu ba, ba a sa mai kishin ya tsaya ya yi noma ba, sai ya zan bai iya noma ba, bai iya kasuwa ba, bai san wanda zai ba illa tsine ma shugabannin da suka kwashe mishi man fetur suka yi wani abu da shi. Sai ya zan manya su kashe arzikin ƙasar, su kuma yara su tsine ma ƙasa albarka, kuma su bar wuraren ba wani abu.
Na'am.
Wannan ne ya kai inda mutane suka rinka amfani da bindigogi yanzu suna sata iyayensu da surukinsu da wani iri. Wannan shine abin da wato ya jawo wato kusan da in ce lalacewa dai abin nan noma dai ya mutu arewa in ba cikin ɗan wannan lokacin ba.
Na'am.
Me yasa na ce in ba cikin ɗan wannan lokaci ba? Na sani a halin yanzu shinkafar da ake nomawa jihar Kebbi ta ishi duk Najeriya ce.
Jiha ɗaya a cikin jihohi 36.
Ta jihar Kebbi. Ba a ma iya canye ta a Najeriya. Shinkafar da ake noma a jihar Kebbi, bakin ka ɗauko tun daga bakin kogin Rima na Sokoto, wato in ka zo yankin Katami na yankin Bayawa inda za a ɗauko a ce Kebbi State ta fara, to ka ɗauko ka biyo har ka zo Argungu, ka faɗo ka kewayo ka zo Bunza, ka yo Kende, ka faɗo ka yo yankin Bagudo, ka shigo Shanga Local Government, ka faɗo ya wuri.
Na'am.
Wa'annan wuraren duk gonaki ne na shinkafa, ana iya noma fiye da buhu biliyan 10 ga shekara.
A iya jiha guda.
Wannan yanki akwai rake, akwai me, kowane iri akwai.
Na'am, to kai tsaye malam, idan na barka zaka sukwane mana filin gabaki ɗaya.
Dangote ya yi na ba fili ba laifi.
Za mu koma wajen dakta. Dakta, ka ji yadda malam ya kuma kwararo mana da jawabi. Za dai mu yi wato ainihin waiwaye wanda Hausa yake cewa adon tafiya. A ɗazu mun kwararo bayani akan cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya rage wa matasa kishi matsaloli da aka yi ta samu na sabatta juyata na mulkin Najeriya a hannun sojoji. Kai tsaye sai aka zo aka tsinci kai aka wayi gari Najeriya ta samu wato ainihin wancan fetur. Fetur kuma an same shi ne a yankin kudancin Najeriya, wanda a da kaso mafi tsoka yana fitowa ne daga arewacin Najeriya na kuɗin da ake riƙe ƙasar ta hanyar noma. Ya kake gani, shin wannan matsala da aka samu ta cewa 'yan kudu suna ganin suna da fetur, 'yan arewa sun zama cima zaune, wannan bai taka rawar gani ba wajen sake rura wutar wato ainihin gaba ko kuma ƙiyayya tsakani?
Eh to, zai iya yiwuwa hakan ma yana daga cikin abubuwa da yawa da za su dinga tunani akan haka. Amma ni duk abin da nake gani shine ya fi komai ma girma shine su shugabannin.
Na'am.
Cewan ai Najeriya ƙasa ce.
Haka.
Da aka kafa ƙasan. Cewan tun farko ai daga da abubuwan da aka samu daga arewa da haka aka kafa ƙasan. To lokacin da aka zo aka samu wani abu ya zama substitute, ya kamata a ce su wanda suke shugabantan ƙasan sun ga ya za a yi su yi amfani da wannan daman a ba ma kowa abin da ya kamata kuma a yi amfani da shi.
Haka. Na'am.
To in ka lura cewa su kudu ma da suke cewa suke suna da mai, mai man ya amfani suka amfana da shi.
Haka.
Sai ga cewa in ka zo arewan ma sai ka ga cewa arewan ya fi ma kudun so dubu. Saboda ka gani na yi rayuwa a kudu, na yi makaranta a can. In ka ga irin wahalan da suke ciki, in ka ga irin rashin ci gaba da suke ciki, sai ka ji mamaki.
Wato
Duk da
Su kansu
lamarin
eh, su kansu kuɗin waɗanda suke da man ba sa zaman lafiya, suna cikin kunci, ba sa iya yin noman abincin da za su ci.
su kansu kudu ɗin.
Man ya zo ya ɓata musu
Ƙasar guri
Ƙasa
ƙasarsu
da ruwa da sauransu.
noma.
da ruwan da za su sha, kuma gwamnati ba ta yi wani abu a kai ba. Me yasa, me ya kawo rikicin Niger Delta? Duk wayannan abubuwan ne.
Haka.
Me yasa kana ji ana cewa yanzu a wannan gwamnatin suna cewa za a yi cleaning din Ogoniland? Me yasa? Saboda duk irin wayannan abubuwan. In ka je can ba za ka iya shuka wani abu ya fito ba.
Saboda mai ya ɓata shi.
Subhanallah.
Saboda mai ya ɓata wajen.
Ƙasar ba ta tsirar da
Ba komai. Saboda mai ya ɓata wajen.
Na'am.
Kuma su Shugabannin namu ko waɗanda suke shugabancin wannan ɓangaren, duk lokacin da aka ba su wani abu su yi na wajen taimaka masu matasa, wajen haɓaka iliminsu, wajen taimakawa wajen lafiya, wajen taimakawa wajen kasuwanci, kowa sai ya ɗau kuɗin ya sa So dole sai ga cewa mutum bai da aikin da zai yi, sai ga ya soma zuwa yana neman ya za a yi ya fasa hanyar bututun mai saboda ya samu kuɗi, ya samu abin da zai yi.
Sai ya sa a aljihu. bututun mai ya sata ko wani abu makamancin haka. Na'am, to kai tsaye A dakta, a yankinka na arewacin Najeriya shine yanki dai da ya fi tara al'umma, domin a nan ne zaka sami gida ɗaya akwai sama da mutum 30, duk kuma suna rayuwa ne a ƙarƙashin dangi guda, ko mu ce gida ɗaya ma ba dangi guda ba. Haka kuma matsaloli na rashin aikin yi sun yi katutu a wannan yankin dai. Kai tsaye idan muka waiwaya wajen wato ainihin harkar abun da ya shafi noma, kana ganin yau idan aka wayi gari arewacin Najeriya, kamar yadda malam ya kwararo mana bayani, sun juya sun dukufa akan harkar abun da ya shafi noma, sun manta da cewa ma suna da wani fetur. Ya kake ganin lamarin rashin aikin yi, sace-sacen mutane, fashi da makami da dai abin da ya shafi daba ko bangar siyasa da sauransu? Shin za a samu sauƙin irin waɗannan abubuwa?
Sosai Za a samu sauƙi. Duk lokacin da aka ce da mutanen arewa za su zauna su koma a ce za a je a yi noma, kuma a yi amfani da irin daman da ake da shi na yanzu, ba kamar da ba, saboda yanzu an ci gaba.
Ga motocin abubuwa da sauransu.
Ga motocin noma, ga fasaha, ga ilimi, ga komai. Za ka yi amfani da likitoci, za ka yi amfani da masu ilimin noman da waye da sauransu. Za a yi abin da ake kiran shi shifting cultivation. Duk wa'annan abubuwan zai iya yiwuwa. A zo a zauna a yi amfani da ilimin da ake da shi a sa a wannan ɓangaren noma, to za ka ga cewa me za a samu, saboda mutane za su samu aikin yi. Kowa zai iya riƙe kanshi. Duk lokacin da aka in ka ga cewa mutum yana fita ya je ya sata ko zai je ya yi bangan siyasa, za ga cewa bai da aikin yi ne. Duk shi yake kawo wannan abu.
To kai tsaye a lokaci yana ɗaga mana hannu, dakta, zan dawo wajen shi malami domin ji daga gare shi. Sheikh Malam Abubakar Muhammad Saminaka.
Allah shiga
Za mu so mu ji jan hankali da kuma kira a dunkule ga wato ainihin ɗaukacin 'yan Najeriya baki ɗaya bisa ga wannan rana da kuma irin muhimmancin da take da shi da kuma irin abin da ya kamata a ci sun mayar da hankali a kansa.
Jan hankalin da zan yi je kaliman a gurguje, zan tasa ne akan maganar da dakta ya yi na cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk shugaba ya sani, gwamna ne shi ko shugaban kasa ko minista ta jihar da aka bashi mulki, shugaban kasa ne shi ko irin su Dr. Umar da ke jagorantar wani kamfani ko wani wuri, to su sani za a musu tambaya game da abubuwan da suke jagoranta. Malamai ne na addini ko kuma suwa, za a musu tambaya game da ɗalibansu, wace irin tarbiyya suka ba su, menene tarbiyyar da za a ba ɗan Najeriya yanzu, ilimi da kishin ƙasar shi. Ɗan Najeriya bai san ciwon kanshi ba, ɗan Najeriya bai san kishin ƙasar shi ba, ɗan Najeriya ya jahilci me ake ce ma Najeriya, me ake ce ma jin daɗi, me ake ce ma hurriya. Duk lokacin da nake ganin zan ɗauki bindiga in je in kamo wani a bani, kenan nema na aza tarko ne da nema za a sa bindiga a ɗauke na ji, kaga ban san hurriya ba. Menene aiki ya ubana da ya ce shi ubana ne, shi nake wa nasiha dan girman Allah ya kula da ni, ya samu min wurin karatu, ya kuma samu min abin da zai sa min wato kishin ƙasata. Wannan a gurguje abin da zan faɗi kenan, insha Allah Allah ya sa abin ya amfani.
To kai tsaye ɗori, idan na fahimci abin da malam yake nufi, idan har su shugabanni suka mai da hankali kan waɗannan abubuwa, kana ganin waɗancan abubuwa da aka lissafa a baya na sace-sacen mutane, fashi da makami da sauransu da za su ragu?
In Allah ya yarda, uba zai hana ɓanna ta faru cikin gidan shi gwargwado.
Kenan su ma a karan kansu za su samu sakewa su yawo yadda suke so cikin mutane.
Ai ba su Ba su jin daɗin rai. Ba wani shugaba Najeriya yau da ba a zagi, ko ya so ko kai ya so, yana ji yana gani, zaka ga har wanda bai cancanta ma ya magana ba sai ya zagi shugaba. Saboda me? Saboda me? Ƙarancin abubuwa. Ya za a ce Najeriya ba mu da makarantu, sai an kwaso mu an hito da mu waje, ƙasashen da ba su kai mu ba a ce su ne za su ba mu ilimi?
Wanda yau an wayi gari da wuya ka shiga wata ƙasa baka tarar da 'yan Najeriya suna karatu
Abin kunya ma. Baka samu 'yan Najeriya da yawa ba. Abin kunya ne yanzu Abubakar Saminaka a ce na nemi admission Dan Fodiyo sau biyu da upper credit dina na NCE ban samu ba, ina turowa Sudan an bani admission kyauta in zo in yi karatu. Wani irin abin kunya ne, me zan ce? Don haka babana gaskiya wanda ke shugabanta ƙasa tun wancan lokacin da wani iri har zuwa na yanzu, su ne aiki ya kama a kai. Don haka in mun lalace za mu ce ɗayan wani ne sun ka lalace, in kuma mun gyaru za a ce ɗayan wani ne suka gyaru.
Muna godiya sosai.
Ni wannan
Dakta, na dawo gare ka. Za mu so kai ma mu ji naka kiran da za ka yi musamman akan yan uwa matasa, ka sakamakon zaka ga wasu cewa ba wai karatun ne ba sai ba, a'a, suna karatun, amma in ka zauna tattauna da su zaka ga cewa yana da burin shi ma ya koma Najeriya ya je a yanka federal cake da shi.
Wato abun nufi shine shi ma ya je ya samu dama ya wawuri nasa ya sa aljihu. Wani irin kira kake da shi cikin minti 2?
To A taƙaice dai kiran da zan ma 'yan uwa matasa a kan wannan abun shine cewa gaskiya kamar yadda ka faɗa cewa haka ne abun yake tafiya. Cewan yanzu mun kai wani marhalan cewan ana karatu, ana zuwa makaranta, amma ba wai matsalar rashin karatun ba ne yanzu, rashin wayewa me yasa muke karatu. To ba wai karatun muke ba a yi ba, ana yi, amma ba mu san me yasa muke karatu ba.
Wato hadafin da ake da shi, me ake son cimma.
Babu wani hadafi. Babu hadafi. Sai ga mutum yana karatu saboda iyayen shi sun sa shi yayi karatu, kuma yana tunanin ina so ne in karatu in gama in samu certificate ina in je yin aiki. Bai san ma me dalilin da yasa ke karatu ba. Karatu ba za ka yi shi ba ne don certificate, da cewan certificate yana daga cikin ɗaya daga cikin abubuwa da ake buƙata. Karatu ne za ka yi shi don ka waye.
Wato wasu manufofi ne da yawa za ka yi karatu saboda su.
Sosai Don ka waye, ka goge, ka san me kake yi, ka san me 'yancin kanka, ka san me abubuwan da ya kamata ka yi ma kanka, ka san me abubuwan da ya kamata su wanda suke shugabantan kasan su maka, ka san cewa me haƙoƙinka, ka san me haƙoƙin su shugabannin.
Na'am. To kai tsaye dakta, a matsayina na wanda nake karatun aikin jarida misali, in na ce ga shawara ina da buƙata, me ya kamata na sa a gaba a matsayina na ɗalibi wanda yake karatun aikin jarida kuma ɗan Najeriya?
Na'am. To wallahi abin da ya kamata ka lura shine cewa yawanci yanzu kaga waɗanda suke wannan fannin aikin jarida suna playing in role sosai wajen kawo ci gaba da kuma wajen lalata ƙasa. Duk lokacin da aka ce za ka sa kanka ka ce kana so ka zama ɗan jarida, to ka yi abin da ake kiran shi investigative journalism, cewa duk abin da za ka yi magana a kai ka je ka yi bincike sosai. Kar ka zo kawai kana zaune wani ya ga cewa ka iya magana ko kuma saboda kana da harshe a yi amfani da kai a isar da sako na wani.
Ai amfani da kai ko wani abu. Na'am. To dakta, Idan mun tsallake kan aikin jarida, kowane aiki kenan shi ma yana da wannan fannin?
saboda da yana buƙatan wani abu. Kowane irin aiki. Ka gani yanzu na yi karatu, kafin ma in zo Sudan na yi karatun fannin computer science, har sanda na gama marhalan karatu a computer science, na zo kuma na shiga karatun likitanci, kuma har yanzu na gama, kuma ina specialization a wannan gefen.
Masha Allah.
So kuma har yanzu inda nake gaya maka, daga wanda na yi na farko da wanda na yi yanzu, har yanzu ba wanda nake cin abinci a ƙarƙashin su.
Wato akwai wasu abubuwa na kasuwanci da sauransu.
Akwai cewa zaman
To dakta, ina ganin ka kwararo sosai. To amma kuma gashi lokaci ya riga ya wato ainihin ƙure mana. Ba yadda muka iya, haka za mu jalin zamun shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma lokaci na gaba. Godiya ta musamman ga Dr. Umar Suleiman Umar, shugaban gudanarwar kamfanin Drus Traveling Agency. Muna godiya sosai, dakta. Masha Allah. Sai kuma godiya ta musamman ga Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka. Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai Allah ya sake sada mu.
Barakallahu fikum.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri na miya kwararo wanda muka gabatar da shi akan ranar 'yancin kai na tarayyar Najeriya wanda ta cika shekara wato ainihin 59. Muna godiya a gare ku da kasancewa da kuka yi da mu domin wato ainihin kallon wannan shiri, da fatan an amfana da abin da manya-manyan bakin mu suka tattauna a kai. A madadin ni da na jagoranci gabatar da shirin, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, sai kuma 'yan uwa abokanan aiki tun daga kan masu sarrafa na'ura, waɗanda suka tsaya kan kyamara, da ma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam wajen ganin shirin ya zo muku sumul warai watsayi ta tangaran. Mune muku fatan alkhairi, ku kasance da mu a gobe idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.